Fassarar fitar ruwa daga bakin mutum, kuma ruwan fari mai kyau wanda ya zama ba mai matsala ba. Bismillahir Rahmanir Rahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu alal mab'usi rahmatan lil alamin wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Yan uwa, kuna tare da mu akan fassarar mafarkin ruwa, a fitar ruwa daga bakin mutum, a wannan feji namu na Darul Fikir TV wadda ke kan YouTube da kuma TikTok, insha Allah. Malamai masana mafarki suka ce idan har mutum ya zama ya yi mafarkin ruwa yana fita ta bakinsa, ma'ana idan mutum ya yi mafarkin ruwa yana fita daga bakinsa, malamai suka ce idan har ruwan ya kasance ruwa ne mai tsafta, ma'ana ruwa ne wadda ya zama mai kyau, ruwa ne wadda ya zama ba mai damu, ba mai muni ba, malamai suka ce wannan mafarki yana iya zama alamar samun hikima. Don haka wannan idan har mutum ne da ya zama rayuwarsa da sana'arsa tana kan layin hikima ne, ma'ana yana buƙatar hikima a ciki, misali a ce ba da ilimi ko koyarwa, ko kuma misali a ce alƙalanci, ko kuma lauya, ko wani abu dai wanda ake buƙatar hikima a cikin aikinsa, to wannan mafarki nasa idan ya yi irin mafarkin wannan ruwa, kamar ruwa yana ta fitowa, idan ya buɗe bakinsa kawai ruwa zai dinga fita da yawa haka, misali ya zama kamar ma bakin tiyo ko wani famfo wanda zai iya zuba wa mutane. Malamai suka ce idan ya yi irin wannan mafarki, so alama ce ta cewa zai samu ƙarin hikima akan ɓangarensa na wannan aiki da yake yi. Sannan malamai suka ce idan mutum ne mai neman ilimi, sai mafarkin ilimi a ruwa yana fita daga bakinsa, malamai suka ce to alamar wannan ilimi nasa zai fita ya amfani mutane, zai zama ya amfanar da mutane da abin da Allah ya hore masa na ilimi. Sannan malamai suka ce idan kuma mutum ne mai wa'azi ko kuma mai jan hankalin al'umma, malamai suka ce to wannan mafarki yana nuni da zai yi ƙoƙari ya gabatar da nasiha mai amfani ga jama'a wanda suke kusa da shi. Wannan shine. Malamai suka ce ko kuma wata albarka da za ta fito daga wannan mutumi da ya yi mafarkin ruwa zuwa ga jama'a, wanda jama'ar da suke kusa da shi ko nesa da shi za su amfana insha Allahu. Malamai suka ce ko kuma za ka samu alheri a ta wani ɓangare, ma'ana kai da kai mafarkin ruwan yana fita daga bakinka, alama ce ta cewa in Allah ya yarda wani abin alheri zai zo maka, za ka samu wani ci gaba, za ka samu wani ɗaukaka, lamarinka zai yi kyau in Allah ya yarda. Malamai masana mafarki suka ce idan mutum kuma yana da haske, ma'ana ya yi mafarkin jikinsa ruwa yana bulbula ta bakinsa, ruwa yana fita daga bakinsa, kuma shi mutumin ya zama yana da wani haske, bai gan shi cikin damuwa ko kunci ba, ko kuma mutum ne mai alkhairi, ko kuma mutum ne mai kima da daraja, sai irin wannan mafarki, malamai suka ce to wannan mafarki idan har ya ga da ruwan yake fita yana jin daɗin fitar ruwan, baya jin damuwa ko ɓacin rai ko tashin hankali, malamai suka ce wannan mafarki yana iya nuna samun wani labari ne mai daɗi. Don haka ga wanda suke da buƙatu a gurin wasu bayin Allah, ko suke da buƙatu a wurin Allah suke ta roƙon Allah ya biya musu, ko kuma dai suka sa wani abu, suka sa gaba akan wani abu ko wata buƙata suke neman wannan buƙata ta biya, idan mutum ya yi mafarkin ruwa yana fita daga bakinsa, ruwan yana ta bulbula, to ko har jama'a ma suna zuwa suna ɗiba ko suna karɓa, malamai suka ce to wannan labari ne na alheri zai samu shi wannan mai mafarki, wanda yake nuni da cimma muradinsa, biyan buƙatarsa insha Allahu. Sannan malamai suka ce idan mai mafarkin kamar yana cikin ƙuncin rayuwa ko wahala ko damuwar rayuwa, sai mafarkin ga ruwa yana ta bulbula daga bakinsa ko ruwa yana fita da ƙarfi daga bakinsa ko a hankali, to malamai suka ce irin wannan mafarki mafarki ne da yake nuna shi mai wannan mafarki zai samu taimako daga wani mutum nagari. Ma'ana wannan idan har kai mai mafarkin kaga kai kake kana ba da ruwan a mutane, to yana nuna za ka yi taimako. In kuma kai ake ba wa ruwan, misali yake buɗe bakinsa ruwa yake zuba, Sai kai kuma kake zuwa kake tarar ruwan, to malamai suka ce wannan mafarki yana nuni da za ka samu taimako daga gurin wani bawan Allah na gari. In kuma kai ne wanda ruwan yake fita ta bakinka, to mafarkin yana nuni da za ka yi taimako insha Allahu. Wannan shine. Malamai suka ce amma idan ruwan ya kasance mai datti ne, ma'ana ga ruwan yana fita amma ruwan ba shi da kyau, ko kuma ruwan ya kasance yana wari lokacin da wannan ruwa yake fita, malamai suka ce ko kuma mafarkin ya tayar da hankalin mai mafarkin, ma'ana tun a mafarkin ya tsorita da ya ga ruwa yana fita ta baki daga bakinsa, ko da ya ga ruwan yana fita daga bakinsa ya shiga tashin hankali ko damuwa. To malamai suka ce wannan mafarki yana iya zama a gargaɗi ne da maganganu marasa kyau, ma'ana dai ana nuna mai mafarkin ya kiyaye bakinsa daga yin maganganu wanda ba su dace ba, daga furta maganganu wanda ba su da amfani, ya kiyaye kansa daga yawan yin wasu abubuwa wanda ya zama za su iya taɓa mar mutunci ko su zubar masa da kima. Sannan malamai suka ce wannan maganganu kuma za su iya jawo masa wata fitina da bai yi tsammani ba. Malamai suka ce ko wata damuwa da ya kamata ya yi taka tsamtsam a kanta. Don haka ana buƙata ƙwarai a shi mai wannan mafarki ya mai da hankali, ya sa ido, ya ga me ya ɗan yi bitar mu'amalarsa da mutane, wa'inna maganganu ne yake yawan yi wanda ya zama suka jawo ruwa yake fita daga bakinsa, kuma ruwan mai wari ko mara kyau, sai ya ƙoƙari ya daina su. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Za mu haƙura haka nan mu tsaya. Abinda muka faɗa daidai na alkhairi, Allah ya ba mu ladansa. Yan uwa, in kun kai ƙarshen wannan bidiyo, kada ku manta kuma na comment da rubuta mana sallallahu alaihi wa sallam. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.